Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. نعم.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
To, Allah ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wannan kai imani da Allah, kuka yi imani da Annabi Muhammadu, bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, jakadan Allah ne, kuka yadda da Alƙur'ani zancen Allah ne, adi'ullaha, to ku ba Allah akan abin da ya umarce ku ko ya hane ku da shi, wa adi'ur rasula, sannan ku bi manzan Allah, wa ma atakumur rasulu fakudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da wannan annabi ya zo muku da shi ce ku yi, ku yi, in ya ce ku bari, ku bari. Duk wani saƙo ba a karɓarsa sai ta bakin manzan Allah. Allah ya ce kar ku ɓata ayyukanku alhalin ga manzan Allah tsakaninku. Na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار، ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Innal ladhina kafaru, Allah ce wa'ancan da kafirta daga cikin munafukai bayan da suna bin manzon Allah. Shi za ka ce shi munafiki zalla kawai to yana zama kafiri ne. Shi sa na sha faɗa na ce duk Ƙur'ani ba inda Allah ya ce musulmi ɗan wuta ne, amma Allah yana cewa kafiri, mushriki, munafiki wanda yake a cikin musulunci ɗan wuta ne. So da akwai gungun munafukai wanda Allah subhanahu wata'ala ya tattara su, ya haɗa su gaba ɗaya musu kuɗin goro. Shi sa anan Allah subhanahu wata'ala yake cewa haƙiƙa waɗanda suka kafirta, wasaddu an sabilillah, kuma suka toshe masu imani gabarin shiga kalmar la ilaha illallah, thumma matu, sannan suka mutu, wahum kuffarun, suna munafukai kuma kafirai. Allah ya ce to wa'annan Allah fa ba zai musu gafara ba, mako masu wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Na'am.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah ce fala tahinu, kada ku yi rauni ku masu imani yayin da ku fito wajen yaƙi. Allah ce kar ku raunana, wala tad'u ila salmi, kuma kar ku yi kiransu zuwa ayi sulhu tsakanin ku da kafirai. Saboda mai Allah ce wa antum a'launa, ku ne maɗaukaka akan su wa'annan wanda za su yaƙe ku ɗin. Wallahu ma'akum, Allah ina tare da ku wajen taimakon da zai muku. Duk motsin ku Allah zai shiga lamarin ku, Allah zai taimake ku, zai dafa muku, za ku samu nasara, kuma Allah ba zai tozartar da ayyukanku ba. Duk abin da mayaƙi ya agun yaƙi, to agun Allah lada ne. An gane? Na'am.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Innamal hayatud dunya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan rayuwar ta duniya Ba komai bace illa la'ibun. Allah ya ce wasa ce kawai. Wannan rayuwar wasa ne, walahawun Allah ya ce da shagalta kawai. Abu guda biyar ne rayuwar duniya gaba ɗaya: gidaje, mata, abun hawa, suturar da zaka sa, sai abincin da zaka ci. Allah ya ce wannan duk wasa ne nan gaba. Abun duk wa'annan gaba ɗaya da aka baka za su ƙare ma a nan duniya. Shi Allah ya kiran su wasa ne da shagalta kawai. An gane. Amma wa in tu'minu, in kun ba da gaskiya da Allah, kuka yadda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, shine kuka tsoron kafirci da shirka, kuka bar wa'annan dan ku zaɓi la ilaha illallah. Allah ce yu'tukum ujurakum, Allah ce za mu cika muku ladanku. Lada an ka aikata guda ɗaya, Allah sai baka 10. In kai 10 ya ninka ma ya baka 100, in kai 100 ya baka 1000. Haka Allah yake mayaka. Shi sa Allah ce za mu cika muku ladanku, mu ƙara muku akan wannan abin da kuka yi. Sannan ba za mu tambaye ku dukiyarku ba, ina kuka yi da ita, ya aka sa ta. Allah ya ce ba ma buƙatar wannan. Na'am.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Allah ya ce idan kuma mun tambaye ku wannan dukiyar, muka wajabta ku bayar da wannan dukiya, Allah ce ta bakalu, za ku yi rowa, ba za ku iya ba. Ka ji abin da Allah ya ce, da Allah zai baka dukiya ya ce gaba ɗaya dukiyar nan ba ni ita, Allah ya ce to ni da na baka ba za ka iya dan da ita ba. Kuma haka ne dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba za ku iya ba da ita ba, sannan zan fitar da ƙulle-ƙullen da munafukai suke yi a cikin dare ko kuma tsakiyar rana, in sanar da shi Annabi Muhammadu. Na'am.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله، لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum ha'ula'i, ku ne wa'yancan, ku ne wa'yannan, ta da auna da kuke ake kiranku ku zo litunfiqu dan ku ciyar fi sabilillah akan hanya Allah. In an fito za a tafi yaƙi, dama ma'aiki kan ce da masu imani kowa ika taimakonsa dan Allah. Wannan taimako kuma wa zaka bai? Allah zaka baiwa. In ka bayar Allah zai rubanya maka. To daga ciki akwai munafukan da za su rungumo kayan su kawo, amma ƙarshen mu'amala in an zo za a fita yaƙin za su rinka mu mun ba da kayanmu, kuma ƙarshe mu je a kashe mu. Sai su rinka canja tunani har ma a hargitsa abin da ake buƙata a je kansa. To sai Allah ce idan aka yi kiran su wasu daga cikin munafukan akan su zo a ciyar da hanya Allah gaba, shine kalmar la ilaha illallah. Faminkum, daga cikin ku man yabakalu, akwai wanda zai rowa ya hana Allah abin, yace ma shi bai da shi. Allah ya ce to wa man yabakal, wannan irowa, fa inna ma yabakalu an nafsi, a ya rowa ne akan kansa, shi Allah mawadaci ne, wallahu ganiyun, Allah mawadaci ne, wa antum fuqara, Allah ce ku ne mabukata. Domin me? A yau Allah ya jefe ka da bala'i, to ko buƙata kuma ta taso maka, ya za a yi a samu kanka, ya za a yi a warke in cuta ce, in mutuwa kai ka je gaban Allah me za ka buƙata? Taimako a gun Allah na me? Na samun tsallake siradi ka tafi aljanna. To yasa kullum Allah sai ya ce ku mabukata ne. In Allah ya baka wancan, ai akwai abin da baka da iko da shi. To ka ji dalili. Yasa an kuɗi ne da kai baka da lafiya, ba a hannunka take ba. In kana da kuɗi kana da lafiya, baka mallaki mutuwa ba, ba ta hannunka. In ka mallaki mutuwa ka je gaban Allah, baka mallaki aljanna ba. To ka ko ai kai mabukaci ne kullum. Shi yasa sai Allah ce ni mawadaci ne, ku ko mabukata ne, talakawa ne, ba ku da komai. Dan ran da aka ce ka mutu to baka da komai. Yanda aka haife ka tsura haka za a kai ka kabari tsura.
Tun da karewa kalli kafanin da ake sawa, farin alawaya za a ɗauko a sa maka. In ka shiga kabari minti ɗaya yawa za a kwaɓe wannan farin alawayan, ka zauna tumbur haihuwar mahaifiyarka. Illa dai a wani hadisi na ma'aiki yana cewa wayanda suke tashi gaban Allah ɗan kamfai iya nan bayan annabawa, sai wanda yake sadaka tufafi zai ɗauka ya tufatar da matsaraita ya taimaka musu. To wa'annan Allah ikan sa musu ɗan kamfai a ba su sa likafanin naka, shi za a gutsuro zai a ɗan manna ma nan da nan da sauransu. Duk wanda ka gani duk girmansa tsirara zai je gaban Allah, illa annabawa kawai su ana ba su mayafi siyafa. In ka ga a ran alkiyama wani da mayafi to annabi ne, amma ba annabi ba duk girman ka duk matsayinka a gaban Allah a wannan ranar dan wani abu ake liƙa ma ya kare ma gaba ya kare ma baya. Kowa tsirara zai tashi. Sa in ka je aikin maka irin wannan zuban ne, kowa ka gani a gun tsirara yake, dan mayafi iyafa kawai. Da za ka fizge wannan mayafin sai ka samu tsirara yake. Tun da an yi sa gajeren wando ma aikin haji, aikin hajin bai ba, sai dai iyafa wannan kwarjan nan ya haka da sauransu. In dai ba mace bace, ko ita ma mace daga baya ne malamai suka samu a kowace je yin aikin ta sille sai ta yi tsirara tun a baya, sai aka ce to an yadda su sa wando ba dan komai ba saboda cakuduwa ne. A nan aka yadda mace ta manne da namiji, namiji i manne da mace. Nan kaje aikin hajji haka za gani mata da maza mannewa ake. A nan sai dai ka ji tsoron Allah kawai, ka tsare imaninka, aiki ka je kuma wannan gun da ka je a gaban Allah kake. Amma ba a ware mace a ce kenan zaki dawafi, namiji kai na a'a, cakuduwa ake ana tafiya kuma a gwame, wannan a jikin wannan, wannan a jikin wannan, a matse haka ake aikin haji. To kaga na sai an ji tsoron Allah ko? To saboda haka wannan shine ka'idar tashin alkiyama. Kowa a ran alkiyama zai tashi mai tsirara. Kuma Allah da yake gwani ne, idan Allah subhanahu wataala ya kashe mutane zai kashe aljanu, ya zama duk duniya ba mutum, gabas yamma kudu arewa, aljanu a kashe su gaba ɗaya. Allah sai ce da mala'ika Azra'ilu a kashe bishiyoyin duniya, bishiyar duniya ta mutu ta zama kamar toka, duk duniya ba za ka ga bishiya tsaye ba. Duwatsu Allah ce a yi busar ƙasarsu su marmashe kamar toka, su ma za su zama haka. Ciyayi, ruwa ya kafe, duk abin da ka sani a duniya sai Allah ya karar da shi. Sai Allah ce to a kashe kuma mala'iku na duniya, a kashe mala'iku na nan duniya, duk wannan su raƙibu da ati dan muke tare da sunan a kashe su, su munkarin wani kirin a kashe su, duk wa'annan. In an gama kashewa Allah sai ya ce da mala'ika Azra'ilu, Azra'ilu saurawa da wani ce tsarki ya tabbata ga Allah, kowa ya mutu sai shaidan. Allah ce to yau ne alkawari na da shaidan, ya ce kar in kashe sai ba mutum ba aljan, yau ba mutum ba aljan, ɗauko mu ran shaidan. Jibril nan, Mika'il nan, Israfil nan, Azra'il tsaya a nan ya ɗauko mutuwa girgiza ta, ice da shaidan to yau ne fa ranar da Allah ya za a kashe ka. Sai ce Jibrilu ku tsaya, me nayi? To mu dai Allah ya ba mu umarni kawai. In ya bi shi in yana sai ya tadda Mika'il ya baza fuka-fukansa, sai ya ɗaya nan a guje ya tadda Israfilu, sai su ritsa shi a Baitul Maqdisi, aka ce a Ka'aba. Sai ce Jibrilu ku tsaya, ni fa rigima ba da ku nake ba, ni da Allahu nake rigima ta. Ya ce fasjudu li Adam fasjudu illa ana aba, Qur'ani ce illa Iblisa aba, haka ne ko? Yace rigima ta kare, ku zo mu je Hindu kabarin Adam, in ba ku sani ba na sani, in je in faɗin Adam sujada, Allah ma ji daɗi duk rigiman nan da Allah ya janye ta. Ka ji wani fitinan ne, ka gama gwara kanmu, ka gama ta'addanci. Sai Jibril ce kazzabta anta, kai ƙarya kake, Ubangijin da yake rayayye ne baya mutuwa, shi ya ce a kashe ka, in ka isa kai ka ce ba za ka mutu ba. Magana ta ƙare, jafal kalam, a ɗauko mutuwa a sama a nan, ya wata irin ƙara ƙasa ta daddare. Annabi Muhammadu alayhi salatu ice da akwai wani abakan ƙasa da bai mutu ba, a ƙarar da shaidan zai saya fatattake a lokacin. In ya fa ihu ƙara fatattakewa take, ƙasa ta daddare, kaga gu yana rurrubtawa saboda ihun shaidan kawai.
A kashe shi kenan, maganarsa ta kare. Sai Allah ce Azra'ilu saurawa ya ce a sai Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, sai ni. Sai Allah ce a kashe Jibrilu. Ta zo kan manyan ko? Ta zo kan manya. Allah sarki Jibrilu. Eh, shi ma Allah ba ya ƙyale shi. San Allah gwani ne. Ya daga kansa, iwa Allah take, iwa Allah take. Allah ce Jibrilu ba laifi kai ba, ka cika umarni. Da zan kyala wani dan kusanci na da shi, da na kyala Annabi Muhammadu. Amma tun da ya zo gona na ce kowa sai na ɗauransa, kowa sai da gare ni. Kenan ya tsaya a kashe shi. Allah ya ce to saurawa ya ce ilimin ka ya riga ya rabe, akwai Israfil. Allah ya ce a kashe Israfilu. Yawa kawo haka yana jiran busa. Azrail zai, Allah ya ce za a kashe kai Israfil. Ce kai baka gani ƙaho fari ban kaka. Shi kawo aka ba shi ruwan busa zai. Allah ya ce ka saki kahon, tuna an tsare shi da kudura Allah. Duk rayuka suna ciki. Ki saki kahon, yana ganin kahon zai rinjaya sai tsaya daram. Allah subhanahu wataala ya ce ka gani kuma to ai rana ce wacce fa ka duba kimar uwa da uba, amma Allah ce yawma yanfirul mar'u min akihi wa ummihi wa sahibatihi. Haka ba Allah ya ce kaga ranar da uwa kalli ɗa da uwa da ta zo ma ɗaya ganta sai sirare kawai, baya buƙatar ganin babarsa. Ita ma guduwa za ta bata buƙatar ganin ɗan. Miji kalli kimarsa a gun mace, yana hango matarsa sai kutsa, ita ma da tagar sai ta kutsa. Aboki bai ruwansa da aboki, dan uwa ba ruwansa da dan uwa. Haka Allah ce dan ka tanadi wannan ranar. An Allah ma ka shedi yana baka dama ne kan ka je ranar yi tanadi. To ka ji abin da yake faruwa. To idan wannan ya faru, Allah sai ce da Jibrilu je ka aljanna da kai da Durwanu, ka ɗauko buraka, ka ɗauko kayan sawa koraye da farare da jajaye. Ya ɗauko ya ce tsarki ya tabbata ga gasa an ɗauko, sai ya ce tawo Madina ka taso habibi Rasulullahi. Shi kadai ake fara tashi, kowa yana ƙasa. Su zo Madina su huɗu wa'annan mala'ikun su duba gabas, yamma, kudu, arewa, kamar nan take. Ta yi normal, ba tudu, ba kwari, ba bishiya, ba dutse, sai kyalli kawai take ƙasa. Dan Allah ya ruwa ya daskarar da ita, kyallin ruwan suke gani. Jibril da sarki ya tabbata ga Ubangiji, na duba, na duba. Sai Allah ya ce Jibril ba tudu zaka gani ba, ka je ka zura ido zaka wannan kyalli yana sama yana ƙasa, ai a nan yake. Sannan Jibril ya dawo daga nesa, sai angogon yana yan bulla haka ta kyalli jikin Annabi Muhammad. Sannan Jibril sai ya ce to yawwa can ne. Sai su je su huɗu mala'ikun nan, sai ya ce Mika'il tsaya daga nan, sai ya tsaya. Shi Jibril a nan, kai Israfil koma can, koma. Azra'il tsaya a nan. To Allah ya ce a tashe shi, ga kayan sawa isa zai je fada Allah. Sai Allah sai Jibril ya ce to kai Mika'ilu tashe shi. Sai ce Jibrilu kai fa ka ce abokinka ne, haka ka ce da mu, ka ce ka sauka gunsa da wahayi sau 24,000, 24,000. Haka malam mai Mawahibul Ladunniya ya kawo juz'i na 3, babu saukar wahayin Jibrilu gun manzon Allah so 24,000. Da annaba nan ba na mala'ika ya zo masa 2,000 babu shi, amma shi kalli 24,000. Haka Jibril sauko duniya gun manzon Allah, tsakanin wahayin Qur'ani da kawo mu'jiza da kuma gaida annabi, a zo a ce Allah ina gaida kai kaza kaza kaza. Sai ya ce to Israfil kai dama kai ƙaho a hannun kai. Sai ce ai in ƙaho yana hannuna, ai ruhinsa kuma baya cikin kahon, bare Musa ya tashi. To Azrail kai ai kai ka ɗauke ni, ce ai da na ɗauka ni ma ba a gona na riƙe ba. Ka san dalili? Allah ce in an zo tashin sa a nutsu, kar a firgita shi, dan duk mun nan kowa sai ya firgita a cikin mu. Dan ka fito da kabari kamar dan mahaukaci zaka zama, kana maga maga haka. Allah haka miƙe, haka alkiyama take. Ai ba salin alin take ba, za a fafata ba. Allah ka sa a dace. Shi sa in baka tsoron Allah a nan ba, wallahi sai ka ji tsoron Allah a ran alkiyama inda ba ka zato kuwa. To kaga dutse fa ya to saraf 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 saraf, dutse ne zai zama kamar auduga, da za ka taba shi ka iya sai ka ji laushi a jikinsa, saboda tsoron Allah ya zo kiran Allah shi ma. To
Kuwa dutse an kiransa ya laushi, to kai yaya kai kuma wani kwari ne da jikinka laƙoƙo ka gani? To shine fa wannan mala'ikun ƙarshen mu'amala sai su ji kira daga jihar Allah, ya habibi ya Ahmad qum bi izni ana rabbuka. Kawai sai kabarin ya dare, sai Annabi Muhammad sai ya fito haka, Jibril kamo masa nan, Mika'il riƙe nan, sai su fito da su satile shi da kabarin kamar gora ka buɗe shi fari a cikin kwansansa. Sai annabi ya kai shafe ƙasar fuskarsa, ya kaɗa gashin kansa, sai kalli Jibrilu, Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu, sai ce ika fili duniya ma kowa sai wa'annan. Sai ce Jibrilu, aina ummati, aina ummati, aina ummati. Shi yasa kullum masana sirrin ma'aiki suke cewa ka daure kai riko da manzon Allah. Kaga a wannan gun bai ce ina su Fatima ba ko ina su Umma, ina su Ruqayya, ina su Zainab, ina su Abdullahi, ina Alqasim, ina Hassan, ina Hussein, ba ka ce ba. Sai ce aina ummati, ina al'ummata take. Shi bai manta da kai ba, kai yayu ka manta da shi yanzu a rayuwarka. To ka ji ba a wannan ranar da ake manta da kowa, shi bai manta da kai ba. Jibril ce ya Rasulullahi, wallahi ba a tashi kowa ba sai iya mu hudun nan, mu ma an tashe mu ne dan mu zo mu tashe ka. Allah ce ga kaya ka sa, ga buraka kawo. Annabi ɗauki kayan ya sa, ya ka buraka a sun kuide ta yawo, Jibril, Mika'il su riƙe raga mata ta gaba, Israfil, Azrail suna baya. A wata ruwa aka ce ɗaya a nan ɗaya a nan. Sannan su rinka tayi kan hijabi, dan a lokacin ba sama, sama ta ɗaya ta bakwai an ruguje su, hijabai ne kawai. Tawo kan hijabi kof kof kof, sai a je wani waje da ake ce masa alƙaharu, a nan Jibril sai tsaya. In aka je aljabbaru sai Mika'il tsaya a nan wajen. Ana ci gaba kaɗan sai a je wajen da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shine almutakabbir, kowa yana ƙasa na ni ne a samansa. Ana zuwa na wayannan mala'ikun guda biyu sai su tsaya can, sai buraka ita kadai akan hijabi, tana tafiya tana tafiya sai ta zo wani hijabi da aka tsaga masa la ilaha illallah. Buraka sai ce taka abu ɗaya ta tsaya ta kasa gaba ta kasa baya, har fuka-fukanta su gaji. A nan sai Allah ya turo la ilaha illallah ta ɗauki Annabi Muhammad, kawai sai ta kai fada Allah, ya shiga al'arshin Allah. Ga kujera nan da Allah ce wa si'a kursiyu samawati wal arda. Al-kursiyun Allah ta ninka duniya so bakwai, ta ninka sama ta ɗaya so bakwai bakwai so bakwai. Sai Allah ce da Annabi Muhammad haukanta, ba na kirkire ta dan ni Allahu in zauna ba, dan kai na halicci al-kursiyu. Ka ji girman al-kursiyu kuma kalli kiman manzon Allah. Annabi haukanta cika ta sai Allah ya ce ya Ahmad gana Allah, ya ce ya Allah gana bawanka Annabi Muhammad. Sai ce me kake so a baka? Ka ji ba. Sai ce ya Rabbi al'ummata nake so. Ka ji ba. Ka la ilaha illallah. Shi sa duk wanda zaka ga bai gano ma'aiki bai asara da yawa. Allah kuwa in aka zo ana faɗa na sai zuciyarsa tana baki. To kai annabi ta kai ike, shi sa ake da fito ma da shi ka ji hidimar da ike maka. Dan ka tsaya ka zage damtse wajen yi masa salati da jin nauyinsa da gano martaba da matsayi wannan Allahu ya bashi. Tunda kai ka so annabi kai ka karu ko shi, kai ka karu ko shi, kai ka karu. Shi in ka so annabi kai kake karuwa, shi ba karuwa yake ba, kai za ka karu. A nan Allah subhanahu wataala ka ga dai abin da ya bashi. Sai Allah ya ɗau mukulli guda biyu bai manzan Allah, ya ce wannan mukullin wuta ne, wannan na aljanna ne. Wanda ka ga dama yau ka ce ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne. Wanda ka ga dama yau ka ce ɗan wuta ne, ɗan wuta ne. Shi kaɗai ko mala'ika ba a bashi wannan dama ba, kamar dai nan duniya. Tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Isa annabin ƙarshe, Allah bai yarda da wani annabi ko wani mala'ika da suka zauna da al'umma suka yaƙi ko a kafa addini a wannan zamanin, Allah bai yarda da annabin ya kalli sahabinsa ya ce kai an baka aljanna ba, bai taɓa yi ba. Amma Annabi Muhammadu aljanna ike raba kamar kosai. Allah to ana zaune sai ce kai an baka aljanna, kai ma an baka.
Kai ma na ba kai ma haka zai rinka rarraba ta ba. Aljanna fa ta Allah ya ɗauke ta ya kyautar ta, sai ya gama Allah ya turo Jibrilu. Allah ce aljanna da gaba su gasa an rubuta kuma ta wajaba a kansu, ba abin da za su yi Allah su ga wuta ko me suka yi. Kaga magana ta kare. To a nan ma haka Allah yake mukulla ma ake bashi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce masa to ya za ka yi? Sai ya ce ya rabbi al'ummata. Sai Allah ya ce Israfil yi busa a tashi, Israfil izo ya busa a tashi, kowa ya tsiro a kabarinsa. Ƙarshen mu'amala hata kai ta ƙarshe inda kowa Allah zai ce ya fito, in ka fito sai Allah ya ɓallo wuta ta shan, sai ce ta kora kowa Baitul Maqdis. Anan za a yi tashin alƙiyama, anan za a tsaya, anan za a yi hisabi. Wannan na duniya Baitul Maqdis ta kora kowa nan. Wani sahabi Abdullahi bin Abbas ce annabi Allah, to kamar jirajirai da suka mutu da tsofaffi tukub tukub, wannan tafiya ma a duniya ba sa iya yi, ya za a su je nan da kafarsu? Tunda daga nan a ce ka je Baitul Maqdis, ai kaga akwai tafiya. Sai ce Abdullahi dan Abbas, in tsofaffi ne da yara jirajirai na musulunci, Allah ina bada wani katuwar akwatu sai a zuba su a ciki, da an je a juye su a nan. Amma wuta an ta biyo jama'a, wa zai tsaya ta kama shi? Tana gudu kowa gudu ke ta kansa, sai an je nan sannan a tsaya. To a nan gun aka tsaya sai tutoci su fito a wajen, dama annabawa ne a gun kwankwance. In an gama tashin kowa da kowa sai tutar Annabi Ibrahim ta fito, ta Musa, Isa, Nuhu, kowane annabi ga tutarsa, ga al'ummarsa, ga irin badakalar da al'ummarsa suka yi, an halakar da su ko sun haye, kowa ga tasa. To a nan fa sai Allah ya tashi rana, sai ta sama ɗau, sai ta saki hasken ta ɗau, ta tsaya cak, iska ba ta kaɗa ta. Annabi Muhammad yace a nan ne za ga ana rigen gumi, gumi zuba kawai shar shar shar, wani gumin nasa iya idan sawu, wani iya gwiwa, wani iya nan, wani nan, wani ma in kana ganin yan bulla shi ne ya nutse a ciki, iya aikinsa kenan. To ka ji dalili. Saboda haka ƙarshen mu'amala duk dai dama an san abin da yake faruwa. Annabi ya lissafa tsarin da za a yi na sau da abubuwan da za a yi na komai da komai. Saboda haka kowa ina cikin ɗimuwa, ina cikin magagi, ina cikin tunani, saboda yawmal malhama, ranar ɗauki ba daɗe ce ita ran alƙiyama. Allah ya kiranta yawmal waqi'ati, yawmal zalzalati, yawmal qari'ati, yawmal tagabuni. Ga sunayenta na tubarkatai da yawa, kowane sunan bai da kyau, tunda na tuhuma ne, na da na sani da ban yi bane a wannan ranar. Shine kowace al'umma zaka ji mawaka sun wawwaƙe wani waje. Akwai Annabi Adam, in al'umma sun taso, ya Adam ka ce da Allah a hisabi, amma wutar ce ba laifi, mu je din da wannan tsayuwar da ake ranar nan soya mu take. Annabi Adam sai ya ce to yanda kuke tunani ni ma ina yi, Allah ya kirkire ni, ya kirkiri matata, ya sa ma aljanna, ya ce wala taqraba wata kuna mina zalimin. Na je na ci wannan cin da na yi, gashi da ya ce rabbana zalamna an fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Kaga yayi kuma can Allah ya amsa masa. Kuma mun gani ma sanda aka ce sauko ƙasa zuwa duniya. Shi yasa nace duk sanda zaka yi addu'a in baka sa manzon Allah a ciki ba, addu'a ba ta shiga. Kaga Annabi Adam da Allah ya ce a ƙasa da shi da Hawwa, suka ana ƙasa da su ina ya arhamar rahimin, ya rabbi, ya rabbi. Allah ce ku ƙasa da Adam. Da aka zo ƙirjin Allah sai hango hasken sikirori guda uku, da ya tsaya ya kalli tsakiya sai ga sunan Annabi, sai ya ce ya rabbi bi haqqi Muhammadur Rasulullahi. Sai Allah ya ce Jibril tsaya, yanzu Adam ya gano ni. Kaji da bai gane, da bai gane Allah ba. Eh, sai da ya hango annabin ya tawassuli da shi. Allah ce Adam ya ka kama sunan wanda ban kirkiri surarsa ka ganta ba? Yace ya rabbi, na je jikin alkursiyu na ga an sa Annabi Muhammad, na je Sidratul Muntaha na ga an rubuta Annabi Muhammad, na ga jikin lahu da kalama an rubuta Annabi Muhammad, ƙirjin al'arshinka an sa Annabi Muhammad, katangun aljanna an sa Annabi Muhammad, nuhurul hurul aini.
Da haɗin ƙirjin matan aljanna ga an sa Annabi Muhammad. Duk wani gida na aljanna na leƙa na ga sunan Annabi Muhammad. Ya Rabbi, sai nake ganin mai wannan sunan da ka jingina shi da kanka, matsayinka na Ubangiji kowa yana da matsayi a gunka. Sai ce gaskiya ne Adam, na rantse da zati na ba dan shi ba da ban halice ka ba. To a nan manzon Allah ya zama laula, Allah ya riƙa ba dan shi ba da ba su Jibril, ba dan shi ba ba sama, ba ƙasa, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Ka ko annabi ka da annabi ya sille maka? Can ga Adam ya kamo an gaya masa. Sannan Allah ya ce me kake buƙata Adam? Yace so nake ai mun afuwa. Allah ya ce da za ka nemi afuwa ta tun daga kanka zuwa ƙarshen ɗan da za a haifa a duniya wanda zai fito ta tsatsanka, da na gafarta mu. Ya ce a Ubangiji ni kaɗai ma ni dai in sille kawai. A gari da tuni mun shiga cikin addu'ar Adam. Sai ce shi dai tun da shi dai to ta kansa yake. To a wannan ranar ma abin da yake faɗa kenan. Saboda ya ga cewa Allah ya ce kar ya ci ya ci. Saboda haka abin da yake faɗa kenan, nafsi nafsi kowa yake a ranar. Saboda haka sai ya ishara ya ce ga Khalilur Rahman, ga Annabi Ibrahim can wanda mai matsayi ne, Allah ya ce abokin Allah ne shi Annabi Ibrahim. A tafi gun Annabi Ibrahim shi ma abin da yake faɗa, jama'a ta taru a gunsa, ga ta Adam ga tasa. Sai ya ce da jama'a abin da ya sa na karya gumaka an ce ni ne, na ce ba ni ba ne, wannan ba ni ba ne, ina tunanin Allah zai bincike ni ko ba zai bincike ni akai ba. Saboda haka amma zan ba ku shawara ga Annabi Nuhu can abokin shawara Allah. A je gun Annabi Nuhu ya ce to ni fa addu'a ne ta dubana, nace Allah kakkaba kowa a duniya, in ka bar su za su bata ma sauran ma, aka halakar da su gaba ɗaya. Ice ina tunanin wannan addu'a da na zungura ta ta shiga Allah ya karɓe ta, kuma na nace wa Allah ayi mun haka din, dan so biyu Jibril na zuwa gunsa. Nuhu kana ganin ai ce ayi duk a halakar da su. Wanda kaga Annabi Muhammad kaga aka dake shi, aka zage shi, aka karya ma haƙori, aka ja shi a ƙasa, aka burshina ma ƙasa a fuska, jini ya cika hukunsa. Amma da Jibril zo da duwatsu guda biyu, Allah ce za a jefa ɗaya a Sakifa, ɗaya za a jefa a Maka. Su suka janyo fitarka daga Maka, yan Sakifa su suka yi ma wannan. Me annabi faɗuwa ya sujjada ya ce Jibrilu in an sauka musu da azaba ban zama rahama ba, na koma azaba kenan. Me za ka ce? Allahumma ahadi qaumi fa innahum. Ka ba abin da manzo Allah ya faɗa kenan. Shi a gurinsa duk abin da aka yi ma kawai Allah ya afuwa ya bi. To ƙarshen mu'amala sai ce amma zan muku ishara, ai ku tafi ga annan Musa can kalimullah mai zance da Allah kai tsaye zai ce Allah ce na an Musa me aka togo Annabi Musa da jama'a, sai ce to ai akwai kibudiyu wanda na kashe shi lokacin ni ba annabi ba ne, na je rabo da na dan dunguri kirjinsa sai burum hannuna ya fasa ƙirjin ya fasa baya, na zara hannuna ture shi ɗaya bai mun laifi ba. Wani zai zalunta na hana shi ya kise ne wannan wata ruwa nan mare shi sai fuskarsa ta fita guda. Ka san annan Musa sadauki ne kawai sai kwala a ƙasa. Eh ka san ko akwai ƙarfi ko wanda zai mare ka duk fuska ta zube ƙasa, ba ƙaramin ƙarfi ne da shi ba. Ice to ka ji dalili, amma ku bar duk wannan ga Annabi Isa ruhullah gunsa kawai za a je a tafi gun Annabi Isa a ce ya ruhullah kaza kaza kaza, ya ce a'a ku tsaya, waɗanda suka turo ku guna ba guna za ku zo ba. Ni fa mutane na ma yau rigiman mu da su ta fita kowa, sun ce ni dan Allah ne, wasu sun ce ma ni ne Allah, tare da ba ni na faɗa ba, amma ina tunanin ya Allah zai ce da ni. Amma kun ga can ga luwa'ul hamdu can tutar Annabi Muhammad, shi kadai ne zai iya tinkara Allah wannan ran, don Allah ya hau kan sunansa almuntaqimu, mai ramuwar gayya. Ka san ko ka tara Allah yana wannan sunan? Saboda haka sai a je gun manzo Allah, ana zuwa Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, sa Annabi Zakariya, sa Annabi Yahaya, sa Annabi Dawuda, sa Annabi Suleiman, duk annabawan nan na Qur'ani 25 sai su haɗa kai su ce gunsa za mu je, amma kowa isun kui da tutarsa ƙasa, mu yadda mu shiga ƙarƙashin tutarsa, mu je mu tattara abin mu bashi. Dama kullum Allah yana cewa mu kula da shi. A wannan rana ba mai tunkara Allah ya magana in ba shi. A je kogon annabi, ana zuwa sai ce da sabai su buɗa, wannan suka zauna tare da annabi kenan, ga kuma al'ummarsa duk mu gaba ɗaya mun kewaye Annabi Muhammadu. Sai a shigo da Annabi Ibrahim sai ce to wannan rana fa taka ce, mun zo gaba ɗaya al'umma an rasa yadda za a yi, so ake ma a hisabun a rage.
Annabi sai muke ce ana laha, ana laha, ana laha, ana laha. Ya ce ai ta wace dama alkiyama, ta wace alkiyama, ta wace alkiyama. Ba mu'ujizar da take aiki a ranar kiyama sai mu'ujizar manzon Allah. Ya ɗau hannunsa dama ya buga a nan kaf kaf, sai ruwa shar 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 tsakanin ƴan yatsun hannun manzon Allah a ranar alkiyama. Ka duba girman Annabi Ibrahim, shi zai sa hannu irin tarar ruwan yana sha, ana kokowa da shan ruwa. Annabi a nan yi alwala, akwai gudu aka arsat bai fi faɗin nan ba, a nan Allah ya tajalli ko ba wanda ya sai gun ga gun can kawai ya gare gare, a nan Allah ya shiru ya ƙyale kowa. Sai Annabi Muhammad ya tunkari gun, yana hango gun sai faɗi sujada ta ɗaya, ya miƙe ya ta biyu, yana yin ta uku, sai Allah ce ya Ahmad irfa'a saka salma ta sha, dago da kanka tambayi abin da kake so. Allah sai ya sauka da kan wancan sunan al-muntaqim ya koma kan ana gafurun rahim. Annabi sai ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, kafi ni sani bayan ka suna so a yi sabi. Sai ce Ahmad, ai da ka ce ma a yi sabon kamar ni na faɗa, ka je a sanar a yi sabon. To dan da nan fa sai a fare wa Annabi Muhammad. Shi abin da ake ce ma kawai shi ba hisabi ake ma ba. Kamar ga Jibrilu, Jibrilu yana tsaye sai a ce kai Jibrilu, a kira shi, ya Muhammad ya kama wahayi? Sai ce ya kawo. Allan ka faɗa Jibril nan yana makyarketa, kar annabi ce a bai kawo ba, ka zan ce bai kawo ta bace wa Jibrilu. Eh, sai ce tsarki ya tafi daga Allah, ya kawo. Daga ina zuwa ina? Daga alifin zuwa sinu. To Jibril ya fita ga al'umman manzon Allah sabai, sarki ya tafi daga Allah, ai ma'aiki ya isar da sako daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas. Shikenan an gama. Sai Allah ya bai annabi mala'iku nan 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, a sa annabi a tsakiya don su raɗi a kulle ke fam, ba mai hawa sai annabi ya fara hawa. Sannan a tafi da manzon Allah. Ka san ya je yana dawowa, annabi zai hau kan siraɗi yana tafiya, mala'iku suna sallama da tasalimi ga ma'aiki. Ana zuwa sai a sami Damiku, shine farkon mala'ikan kan siraɗin. Shi kuma Allah ya kirkire shi da bala'i da musiba, baya dariya. Da yan hango jama'a ta to ga mala'iku sun to, sai ɓata rai. Jibril ya ce sauri ka buɗe siraɗi. Ya aka ce Annabi Muhammad ne, ba a so a saba mata ƙwaya zarra. Wannan rana Allah ya ce ta saci, dan shi ma aka tashi da dan a san waye a ranar. Ka san wasu ba sa so a ce an tashi har kiyama wai dan Annabi Muhammad. To dan shi aka yi wannan ta san ana buɗe siraɗin sai annabi ya hau. Sakan ɗaya yawa annabi ya tsallake siraɗin. To dama hawa biyu ne, asfala da a'ala. A'ala aljanna, asfala ƙasa. Sai annabi ya mata takala ƙasa, ita kuma nan za ka je ka tadda saƙara, lazza, hudama, jahimu, jahannama, har izuwa ta bika. Sai Jibril ce ya Rasulullah, ai nan wuta ka gangara. Ce nan wuta jahannama ko? Eh, na sani, canza ne wutar jahannama za a je. Kaji ba masu abu, shi wutan ma ya tinkara shi annabi. Sai a ce to ai can ne. Ce a'a, ku tafi abun ku, ai kun rako ni wutar zani. To ka san hikimar da annabi ya a nan? Wato yan uwa, dole sai mun riƙe ma'aiki, mu riƙe annabi. Duk wani wanda zai gaya ma wata magana ƙarya yake, annabi shine gaskiya. Ka ƙaunace shi, ka sa shi a ranka. In ma da kana wani gani gani tena, ka canja tunani, i zama shine jagoranka a duniya, a lahira, kuma ka ɗauka wannan ka sansa, ka saka a cikin fu'adinka da kalbinka, i zauna daram, i zama duk motsinka manzon Allah ne. Wallahi ka samu dacewa. Amin. To a nan wajen fa, a nan gun fa, annabi ya yi haka ne don mu, ba dan kansa ba. Sai an yi zabi, an koro al'umman manzo Allah, an gangaro hanyar wuta, sai a tada annabi ya laɓe kawai ya tsaya. Sai ce kai, wayannan ya na gani wannan da ai al'umma ta ne, ga alamar min athar sujud, ga gurbin sujada sina kyalli, ga nan ɗin su. Ba al'ummar da Allah ya yarda duk sujada ka ga Allah nan ɗinka ya ɗan yi tabo sai al'ummar manzon Allah. Ice gashi na gane su, ga gurbin alwallarsu. To ai Allah ne ya ce a kasu a iya ɗauraye su. Ice da me za a ɗaure su?
Da za a ɗaure su? Sai manzo Allah ce kai a duniya ba ku san wani ba ana ce man Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidau al kufar rahama bainahum. Ce mun san shi, ba ku taɓa masa salati ba. Wani ce wallahi ne ma 100, wani ce 50 nayi. Kaji wani rago, ai kaga an baka a baya ko? Wani ce 100,000 ne, wani ce miliyan, wani ce biliyan, wani ce trillion. Akwai bayan Allah manya daka daka wannan ayin suna nan sun dukufa kawai, da suka gano abu sai suka riƙe annabi kawai, magana ta kare. Shi yasa ba a so a baka a baya. Annabi ya ce inna aulan nasi bi yawmal qiyamati akatharuhum salatu alayya. Wallahi wanne fi kowa a gona a ran alkiyama, wanne fi kowa ya salati. To kai ka zo a baka a baya. To haka fa annabi yake. Sai Allah ya ce to da mala'ikun da suka to da wannan zabaniyawa za a kai su wuta. Sai manzo Allah ya ce a je salatin da suka yi man ƙwaya ɗaya tak, in dai Allah ya karɓi salatin zai goma. Ana Allah guda ɗaya ɗauki a cikin goma na ɗau ɗaya, a je a ɗaura a tafin mizani da salatin da Allah ya mun da zunubin wannan bawa, a zo a gaya mun wanne zai rinjaye, wanda na kadimi da na hadisi. Sai su dawo gaba ɗaya mala'iku, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, an tafi za a kai su gun da ya ɗaure su, amma annabi ya laɓe a kwanan wutar ya ce a zo a auna. Sai Allah ya ce ku tsaya, kun ja ya ja. Ka ji ba abin da Allah ce da mala'iku, ce tsarki ya tabbata ga Allah. Yana faɗa maka to Allah ce na rantse da zatina da kun ja ja da na shafe ku daga mala'iku. Ku je abin da yake so ayi ai mas. Kai bar da annabi Allah zai bai wannan damar. Eh, to da Allah an baka riƙe annabi ba za ka samu tsira ba, za ka samu tsira ba. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala dai annabi sallallahu alaihi wasallama haka ake yi. To kaga a nan in baka san abin da za ka riƙe ba, to gashi an gaya maka. Dama alhamdulillah mutanen, musamman mutanen Kano, sun fahimci manzon Allah da yadda ake ƙaunarsa da inda ake son sa. To yanzu loko da saƙo ma yayin ƙaunar manzon Allah ake yi, duk inda ka shiga haka ne. Allah ka samu dace, Allah ƙara mana ƙaunar ma'aiki. Shi yasa na taɓa ba ku labarin wanda ake ce ma Barsisul Abidina. A ran alkiyama a nan duniya ya zauna shekararsa 40 yana bauta Allah, bai taɓa sabon Allah ba. Amma shi abin da ya guda ɗaya sai ce ya Ubangiji, ko dan bautan nan da nema aika sana aljanna. Sai Allah ya ce a toshe sunansa daga 'yan aljanna a dasa 'yan wuta. Sai an tashi alkiyama Allah ya fito ya ce Barsisul Abidina, lalle kai mun ibada shekara 40 kuma na karɓe ta, amma ni ma baka ji ibadar da ne maka, ka biya kuɗin ibadar da ne maka, ni ma in biya kuɗin ibadar da kai mun. Ibadar da ne ma babu kai na kirkire, ka biya ni kanka da kanka. Shi yasa kowa Allah yana bin sa bashi. Ko abu kake kanka ce Allah dan kaza za ka yi mun kaza, a'a baka da wannan abu. To in ya ce ka biya kanka, ta me za ka biya? Kaga babu. Sai ce tsarki ya tabbata ko bayan da sai Allah ce a kai shi wuta. A tafi da shi, zabaniya suna jansa, sai hango ɗan taro, sai hango kyallin fuskar Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Sai ce a taimaka masa can gun ya ga wani haske, a taimaka ma ije. Zabaniya suna ai ba ce ka je nan ba, wuta aka ce a kai ka. Ka san manzo daga nan sai an goyi da haka, sai ce ku zo da shi na. Mala'ikun su kuma dole su je. Suna zuwa sai ce ya aka? Sai ce a Rasulullahi, wallahi ne barna ne ta'addanci, a roƙi Allah ya mun afuwa. Allah ce Jibril ya aka? Sai ce wallahi ma'aikin Allah kaji kaji, ba shi labari. Sai ce haka. To Jibrilu a tambayi Allah, sai Jibrilu Allah ya kiransa, ka gaya ma'aiki in zai ma afuwa ya ma afuwa ni nai, in zai ƙyale shi ƙyale shi kenan. Shi dama aka bai manzon Allah a ranar in ya ce kai kaza ka sha, in kuma ya ce a'a kaza to ta ɓaci. Yasa an sa yan aljanna a cikin aljanna, yan wuta a wuta an rufe, wallahi kira suke, ya ubangijin halittu baki ɗaya, ya kaza ya kaza ya, sai sun yi shekara suna kiran Allah bai kula su ba. Amma ba sa yin kwana ɗaya tak suna kiran sunan Annabi Muhammad. Sai Allah ce Jibril je ka gun yan wuta suna kiran ma'aiki, ka ji meye? In Jibril ya sai ce so muke mu ga annabi, sai ce to je ga annabi yana jannatul firdausi. A je a ga manzo Allah shine yake yafa mayafi kore, ya fito da mala'iku izo ya shiga wutar jahannama. In ya rinka zaƙulo ɗan wuta a wuta, wallahi sai ta kai mutumin da bai da imanin ƙwarin zarra annabi yake barin sa. Sannan Allah ce innaha alaihim fi amadin, magana ta kare. Kaji wanda manzo Allah yake.
To ba ma so kan ma a kona mu din. Farko farko annabi sami. Eh, to haka ne ai. In an gama kona ka ai ta ba ci ko. Eh, Allah ka samu dace. Masha Allah, na'am.
Allah ya ƙara lafiya. Akwai tambayoyi guda bakwai.
Na'am.
Mai tambaya ta farko yana cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, muna so a maimaita mana addu'ar ganin Annabi Muhammadu da ta farin jini.
Ka shi dai wannan Wannan bakin jinin sai yawa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ita ne farin jini, farin jini, farin jini. Kuma kaga ya kamata in bashi wani abu fa. Duk da ban sani ba mace ce ko namiji, akwai maganin farin jini da kwarjini da ake haɗawa. Amma zan bashi kowaye wannan shi kaɗai na bai in na ba duk wanne ba te ba. To na ganin manzon Allah alayhi salatu wassalam, ka san ganin manzon Allah rabo ne kuma dacewa ne, kuma shi ganin sa yaqini yake buƙata. Yawan sa shi a zuciya da yawan yi masa salati ina janyo a gan shi. Amma ga wani sirrin da ake yi a gama aiki, in Allah ya taimake ka dare ɗaya ma sai ya gan shi. Idan ka tashi za ka yi alwala, in ka yi alwala kuma a ranar ka yi haƙuri, duk abin da yake na halal ne shi za ka ci. Ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe haram ɗaya. Rigar da za ka sa ma ta ganin annabi ta zamo ta halacci, ka san yadda kai ka ɗinka rigar. In ka zo shimfiɗarka sai ka karanta Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qat. Sai ka karanta kafa bakwai sai ka tofa a hannunka na dama. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qat. Sai ka tofa bakwai ana, sai ka da kuma tofa uku a bayan hannu, uku a bayan wannan hannun. In ka zo kan shimfiɗar ka dama ga ka gama komai, wayar ka ma ka sata a silent dan kar a zo a bugo ma bayan ka haɗa wancan aiki ko ka kashe ta. Sai kai haka ka ce ya Ubangiji, ina tawassuli dan tsarkin salatin da kake wa Annabi Muhammadu. Allah in na kwanta, Allah ka nuna fiskar manzan Allah. Allah in ka nuna, Allah ka yarda in magana da shi ya magana da ni. Wannan hannun sai ka ɗora a nan, wannan ka ɗora a nan, sai ka rintsa idonka sai ka kwanta a hannunka na dama. Kakka buɗe idonka, za ka ji baccin yaƙiwa. Kai kuma kakka buɗe, in ka gaji da dama kuma hagu. In ka gaji iri gingine kai shiru, kai dai kai yanda kai baccin. Ka san shedan shege ne, sai ka rantse da sai ce tashi tashi tashi. Allah wai dai ba zai bari ka zauna lafiya ba. To in Allah ya taimake ka a wannan kai baccin nan, to in Allah da ka hai wallahi fa yau sai ka ga manzon Allah. Kana ganin sa ko dama karkawawa ko duniya ka ce to ya Rasulullah, aljanna kawai nake so ai mun lamuni. Ya nabi Allah ta ku ce aban aljanna. Da ya ce an baka, ka ce to akwai tsohuwa ta. Ka manta da ita? Ai ba za a manta da uwa ba, ko a manta da ita? Rasulullah akwai uwata, in an baka ce to akwai kuma tsohon. Shi ma shikenan. Kana tsoho shikenan. Sai matarka, amma matarka ma ba lalle kai mata wannan addu'a ba. Ka san dalili? Idan ka roƙan mata aljanna aka bata, ka gaya mata ke ai na roƙi aljanna, annabi ya baki aljanna, to ban ta rinka gasa ka kuma a nan duniya. Ko ba da zaka da ita, magana ta kare, baka isa kai wata magana ba. Annabi ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytan la yatamathalu bi. Wanda ya ganni a mafarki ya ganni ido bi gaskiya ne. Shaytan baya misali da ni izo ya ce ga Annabi Muhammad, ba zai iya ba. To shi yasa kawai ita ma ka bata addu'a, ita ma ce tata. Babban addu'an mace ta biyayya ga mijinta. Ita a nan ai an bata aljanna ko? Aljanna ku tana ƙarƙashin kafar mazajen ku, in sun ɗaga ku samu ta ina ta biyayya. Biyayya kawai ake. An gane. To saboda haka wannan ita ce addu'a ɗaya daga cikin addu'o'i na ganin manzon Allah. Allah ka ba da ikon yi, ko ba wahala ba ne, minti 5 ma ka gama aikin. Na'am.
Allah ya ƙara lafiya. Mai tambaya ta biyu bayan ya yi sallama yake cewa don Allah malam, muna so a faɗa mana suwaye ahalullahi, sannan ya kamata a gaya wa ahalul baiti da suna ahalullahi. Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan yaya.
Mun gode.
To, ahalullahi duk wanda yake tsoron Allah, ai kalma ce. In an ce wannan na Allah ne, kalma ce mai gwamutsi, wani yana ɗaukata daban kuma ba haka ba ne. Kamar canjin suna ne ko? Dawudu sai a ce Wada, kaga ai ba shi ne sunan ba. Suleiman sai a ce Sule, Jibril sai a ce Jibo. Ba haka ake cewa ko? Duk ga sunayen nan, ga asalin sunan, amma wanda za a kiranka da shi daban ne. In an ce waye ahalullahi, annabawa ahalullahi, mala'iku ahalullahi, gidan manzon Allah ahalullahi, sabon manzon Allah ahalullahi, wayannan waliyan na Allah ahalullahi, duk mai san Allah da tsarkin zuciya a yaƙini ahalullahi. Sai dai akwai na san shi mai takardar akwai wanda yake nufi. An gane, in an ci wannan ahalin Allah ne, ma'ana wannan yake tsoron Allah, yake ƙaunar Allah, yake ibada Allah, baya saba Allah ta kowace tsintsi, to shine ahalul lahi. To kuma gaskiya ba a samu sai a manya-manyan annabawa da manyan mala'iku da manyan bayin Allah. A koda yaushe akwai na Allah. Yanzu misali, na taɓa baku labarin wani wali, ana ce ma Aliyu ibn Hiti. Kaga babban waliyin Allah ne. In ka ɗauki Bunu Ka San Allah, littafi ne a kasuwa ake sai da shi. Bunu Ka San Allah, waliye ne a ciki. Aliyu bin Hiti, akwai wani ɗan shaƙi shaƙi, sai ya ce a auliya irin da ka san akwai yan zola. Ya ce a ai wali ne wannan, ai mai tsoron Allah ike mai irin kawai nan. Sai Aliyu bin Hiti sai ya zo zai tafiya, sai ce Aliyu raka kama, sai ce ba ka iya ba, kana mutum ina mutum, ko dan ana ce ma auliya, ni ma fa zan iya zama wali ne. Yace gaskiya ne, to zo mu tafi. Sai suka tafi. Na taɓa ba ku labarin da suka gangara bakin wata ƙorama, sai aka tadda mace budurwa 'yar shekara 17, maman tatsi. Aliyu bin Hiti je ya leƙa, yace kai zo ga wata kuma kirjinta a tsaye, isa hannu, yace kai ji santsi da Allah, ina shafawa, ina shafawa, ina shafawa. Shi fa Aliyu bin Hiti wannan wali shi ya wannan aiki, kai ma zo ka ci. Shi kuma wannan da ba wali ba izo ya shafa ya sai ya rinka kuma dan abun nan ɗinta ina cakumo ta gabansa. Kaga shi ba wali bane, shi ya ji daɗi, wancan bai ji ba. Sai ce menene haka, me haka? Na tan na nuna ma ne ka ji santsin kawai abun. Suna gangara gaba sai ga maciji ya kai girman dabino, tafkeke a bakin ruwa, idansa dara dara. Sai ce ikon Allah, in ji Aliyu bin Hiti. Yace wancan da santsi, wannan kaushi. Yaje ya shafa kan maciji, ce zo ka taɓa wannan. Ce Aliyu, ka gani? To yanzu wancan ka ce ma ahalin layi, kaga ba za ka ce ba. Ita bi gida a guje, maciji ya ce mu je in raka ka kuwa. Yana gudu, yana bin wancan, yana gudu, ya shige garin su ma da yawan sai ga macijin ya ma haka. Karshen mu'amala aka riƙe shi, ya dan tafi kaɗan. Sai da Aliyu je da ya dawo, sai aka ce me haɗa ku da wannan ne? Sai ce wani abu aka ce ai yana gida an riƙe shi. In da ya buɗe ido sai ga an kai masa. Sai ce to kunji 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 kunji. Da aka duba ƙasan wandonsa dai ya jike jagab da mazi, shi wancan munafikin wannan yake kushe wannan waliyin. Shi kuma wannan waliyin kawai sai ce a kawo ruwa, aka ba shi ruwa, i wanke fuskarsa, i wanke kafarsa, i wanke hannayensa, ika koyo itofa a gaban wannan shaki, ya ce a ɗauka a sha, shine maganin wannan abu. Ya ɗauka ina sha, yana irin tsantsamin nan, sai da ya gama sha sai ya ce ku sake shi fita, ba zai ƙara wannan abu ba. Shikenan bai kuma ganin macijin ba. Da Ali ya san sai ce a auliya, sai ce a to kaga su waliyan Allah suna da tsarkin zuciya, ba kamar irin mu bane, ko ba haka ba? To wayannan su ake kira ahlul lahi. Kuma ai duk duniya ba ahlul lahi kamar gidan Annabi Muhammad. Wannan su ahalin gidan Allah ne. Abinda ake nufi in an ce ahlul lahi, ba ana nufin ko ƴaƴan Allah ko ƴan uwan Allah ko wasu, a'a, waɗanda suke tsoron Allah, Allah yake son su iya da su ne ahlul lahi. Shi sa nace kar a canja kalmar daga bigiranta. Wani wai suna cewa an ce ahlul lahi wai kamar ƴaƴan Allah. To Allah yana da ɗa ne? Bayan ya ce ma lam yalidi wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Haka Allah ya ce. Ka karanta ka gani, kaga an ka canja ma bigiran abin da ake nufi, to nan a bakin ka.
Ahlullahi masu tsoron Allah, masu ƙaunar Allah, masu ibada Allah, wanda ba sa saba Allah. Allah ka samu dace. Yawwa.
Mai tambaya ta uku take cewa, bayan malam ya sha ruwa lafiya, jiya wata ta yi tambaya akan maganin ciwon kai. Mace idan tana ciwon kai, ka ce a samo kwatai.
Kwatai.
Kwatai, Allah ya ƙara lafiya, da man kaɗanya. Sai a shafa mata a goshi. To malam, dan Allah in shi kuma namiji ne, a ina za a sa masa? Allah ya ƙara lafiya.
Eh, shi namijin yana da goshi ko ba shi da goshi? Tunda yana da goshi ma a goshin za a shafa masa. Yawwa, ai tunda duk kowa da goshinsa, ko ba haka ba? Yadda aka shafa mata a goshi, shi ma namijin a goshi za a shafa masa. Allah ya sa a dace.
Mai tambaya ta huɗu take cewa, malam, menene maganin kasuwa?
Na'am, maganin kasuwa ai ranar na ba da shi ko? Ko ba da shi ba ne? Na ce maganin kasuwa na farko shine kyautata duk abin da za ka siya. Abu na biyu, na taɓa ba da shi a nan amma ba in jaddada shi. Ka sami wato ba ni sunan abin nan, ka sami yawan kutu, an san kutu ko? Kutu na duma irin na rubutun na tawadan nan, an san shi ko? To shi ake samu wannan kutun. Idan aka same shi sai ka tanade shi, ka samu farin yanki. In ta samu farin yanki sai ta samu wani malami a kusa da ita, ta ce da Allah kun fa ya kunu takwas ce a Ƙur'ani, ina so a fitan mun da ita malam, a rubuto mun ita a takarda ɗaya. Sai ya rubuta. Idan ya rubuta wannan kun fa ya kunu sai ya bata. To in ta tashi za ta yi aiki, wannan kutun sai ta huda shi, ta zazzage 'ya'yan gaba ɗaya, idan ba komai a cikinsa, sai ta ɗora shi akan farin yankin nan. Sai ta karanta wa azin bin nasi bil hajji ya tuka rujalan wa ala kulli dhamirin ya tinan kulli fajjin amiq iyana. Wannan shine maganin kasuwa mai ƙarfi. Sai ta ɗauki duk guda ɗaya wannan ɗan da ta cire na cikin wannan kutun, sai ta tofa, sai ta mai cikin kutun. Haka za ta janye adadin wannan kutun, adadin wa'azin bin nasi, sai ta mai da su ciki. Wannan kunkwai kunu guda takwas sai ta cusa ta a cikin wannan ƴaƴan. Wannan farin yankin sai ta naɗe da shi. In a gida take yi sai ta sa a inda take sai da kayanta. In shago ne ka sa, in kanti ne ka sa. To in Allah da ɗan adam dai sai dai ma ka kore shi, za ka samu jama'a kai farin jini da kwarjini wajen kasuwanci. Da fatan an ji, Allah ya sa a dace. Na'am, na'am.
Allah ya ƙara lafiya. Na tambaya ta gaba, mai tambaya take cewa mace ce aka nemi mijinta aka rasa, yana tafiye-tafiye, aka neme shi aka rasa, shuru babu labarinsa. Allah ya ƙara lafiya, menene hukuncin aurenta?
To, aurenta ina nan da farko, amma akwai shekarun da ake ɗiba ita a kanta. In ba za ta iya juriya ba, in ba shi namijin za ta iya shiga matsala. To an ce za ta samu shekara 10, aka ce shekara 6, aka ce shekara 3, aka ce a'a, ita shekarun da ba za ta iya jurewa ba sai da ɗa namiji kawai. Kar ta faɗa a nata shine aikin barna ko zina ko wani abu. In ba za ta iya wannan ba, sai ta je ta sami iyayenta, tunda harka ce ta addini. La haya'u fi dini, al haya'u min al iman. Ba kunya wajen aiki da addini, amma kunya tana daga cikin imani. Babu wallahi ko ta samu babata, ni fa mutumin nan bai dawo ba, kuma ni gaskiya mabukaciya ce, kar a je a samu matsala. To sai a ce to abu ina yake tafiya? Sai a ce ai Kaduna ne.
Sai a tura wasu Kaduna a je inda aka san yana zuwa a bincika, an same shi? A'a. Akwai labarin sa? A'a. Ba labarin ya mutu, bai ba labari, ana zaton da yana nan. To sai aka yi ta alƙali kotu, shi alƙalin zai iya bayar da dama ta auren gaiba. Saboda haka wannan aure alƙali zai rubuta mata takarda ta je ta aure. Idan ta aure za ta yi idda da farko, in ta wannan idda wata 3 da kwana 10 za ta yi. In ta gama shikenan sai ta zama bazawara tare da wancan mijin nata, ina nan ma da ransa, amma dai an rasa inda yake. Saboda in ta aurenta har ma suka fi wata shari'a da za a ɗaura auren yau da ita da wani sabon mijin, aka ce jibi za ta tare, jibi an ɗauko ta za a kai ta ɗakin miji, sai ga wancan tsohon mijin nata, sai ga sabon mijin ce a ina gajiya ba gajiya, sai gaisa, suna gaisawa auren sabon ya ɓaci ya koma da tsohon kuma ba tare da ya sake ta ba, auren ya lalace. Yana gaisa da shi magana ta lalace, ko bai gaisa ba in ya shi au ya gane cewar wannan ne mijin matar da na aura amma bata tare ba, to aure ya lalace. In ko sai da ta tare sai dawo sai ce yana son matarsa, sai a je gaban alkali sai a fito da ce to ke wannan kike so tsohon mijinki ko sabon mijinki? Kaga nan kai adali ne, a nan za ta fitar. Ta iya cewa tsohon, ta iya cewa sabon, wanda ta ga ya fiye mata shi kenan, ko ba haka ba? Saboda haka shi kuma wannan sai alƙali bincike shi, shekarar ka 3 ka barta, kuɗin abincinta, kuɗin shanta, kuɗin wanki da ta yi, siyan ruwa da ta yi, sabulu, man shafawa, sai ya mato ta kaza za ka biya ta, ka kawo wannan kuɗi ka biya ta, kuma sannan dama ga wancan abin da aka yi maka, saboda shi addini baya zalunci. Shikenan abin da za a yi muku. In ko ta ce a ni tsohon mijina nake so, shikenan sai a ce to kai sai ka yi haƙuri, sai a kawo wani abu da ake ce ma hul'i, sai a biya shi, a kawo kuɗi a biya shi ne hul'i. Mace ta saki miji ta ɗauko wani abu sai ta danka masa. To kaji yanda ake yi, Allah ya samu dace.
Allah ya ƙara lafiya. Tambaya ta gaba ke cewa menene maganin karatu?
Na'am. Maganin karatu gaskiya ne, ka dage. A yi ƙoƙari ko? Sai an yi ƙoƙari shine maganin karatu. Amma dai akwai abubuwa da ake ɗan rubutawa don a samu haske. Abu na farko, mutum yana samun tangaran ko mudubi ko gilashin kwaba ko murfin silba, duk abin da za ka yi ka fuskarka za ka iya maganin karatu da shi. Sai ka samu zuma, in ka samu zuma sai ka sami bunsurun fage. Bunsurun fage an san shi ko? Ba wa bunsuru dan akuya ba, ba shi ba. Eh, yawa da ka je kasuwan nan adaka ka ce da Allah ban bunsurun fage, za a ce gashi. In aka baka sai ka dake shi, ka dake, sai ka tankaɗe, ka ɗebi kaɗan a ciki. In ka ɗiba sai ka zuba a zuma, sai ka cakuɗa zuman, ka cakuɗa, ka cakuɗa, sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. In ka rubuta wannan sai ka kuma ajiye wannan. Yawwa, na manta, alƙalami guda bakwai za ka yi. Sai ɗaya sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka ajiye wannan alƙalamin da ka rubuta bismillah, sai ka ɗauko wani, sai ka rubuta sannu ƙuri'uka fala, sai ka rubuta, sai ka ajiye wannan alƙalamin, sai kuma ɗauko wancan, sai ka rubuta wa kuntu nasiyan, sai ka rubuta, sai ka ajiye shi, sai ka kuma ɗauko ɗaya alƙalamin, sai kuma rubuta bismillah can, sai kuma ɗauko ɗayan ka rubuta sannu ƙuri'ukan nan, ka sake ɗauko wannan wa kuntu nasiyan, kayi guda nawa kenan? Shida. Yawwa, to wa'annan alƙalaman sai ka tattara su gaba ɗaya kansu, sai ka gutsutsura kayuka, sai ka ƙona su zama toka, sai ka Zuba a kai wannan gilas. In ka zuba sai ka samu ruwa na rijiya ko ruwan zamzam da makamantansu, su ake samu. Sai ka wanke, ka wanke, ka wanke, ka wanke, sai ka laci alƙibla, sai ka ce Allah ina tawassali da wannan ayoyi naka da sirrin bismillah, Allah ka fahimtar da ni alƙur'ani, ka fahimtar da ni karatun ilimi. Allah ba na riƙe turanci, in na je makaranta na dawo kaza kaza, Allah a fahimtar da ni yaran. Duk abin da kake so, duk inda ya kai da rashin fahimta, in dai kai wannan yi uku, to za ka ji ƙwaƙwalwarka ta washi. An ce in ma hafizin Ƙur'ani ne sai ya manta, kana manta sai ka ce bismillahi, sai ka ji kawai karatun ya hau kanka, sai ka ci gaba dai. Yawa, saboda haka wannan shi zai riƙe ije, shine maganin karatu mai sauƙi. Yawa.
Allah ya ƙara lafiya. Mai tambaya ta ƙarshe take cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Don Allah a sake maimaita mana laƙanin da za a ja na farin jini da aka bayar da adadin, sannan kuma bayan an gama ya za a yi da takardar da aka rubuta wannan laƙanin. Allah ya ƙara lafiya.
Na'am.
Bayan an gama aikin,
Bayan an gama karatun.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba shine dama na ce ita takardar ba zan faɗi yadda ake da ita ba. Ai na faɗa ko? Na ce in aka naɗe ta zai iya ba da matsala. Saboda an naɗe ta in kai akwai abin da za ka yi. In ka matsa yarinyar sai ta bar gidan ta zo gidanka. Kaga yan sa matsala. To shi sa ba a so a yi. In yarinya ce ta saurayinta ko bazawarinta, sai ya ji duk duniya ba inda zai je iji daɗi sai ya zo gidansu. In shi ma ya mata wannan abun yana matsa yana faɗar abun da ake faɗa yana kiranta, sai ta bar gidansu ko uwarta ta hana ko ubanta, sai ta zo ta gan shi za ta ji daɗi. To kuma su samarin yanzu kaga akwai matsala, matsala ce katuwa. Tun dan ka duba kaga shi sa addini da yake mai sauƙi ne, sai addini ya haramta zancen dare, sai na safe ko na rana ko na yamma, haka addinin musulunci ya aji. In ka je gun yarinya kuma zance gunta, babanta ne zai fito ma da shi za a yi zancen. Wallahi da shi ake. Eh, to ai zancen da ake misali in fito da magana fili, in ka je kai sallama sai babanta ya fito ya je daidai can da bakansa kawai sai ya zauna da butarsa kamar alwala zai, sai ka ga an kawo shimfiɗa muku a can. An tanadi ƙanwata mai wayo ko ƙawarta mai wayo. Kai kuma dama za ka je kai da abokinka. Annabi ya ce ka ɗau abokinka, ka in baka wanka ma kai wanka, ka taje kanka, ka wanke kayanka, goge su, ka fesa turare, ka ɗau abokinka amininka ku tafi da shi. Sai dai Ali ce to ya nabi Allah akwai shawara, in za ka ɗau abokin kakka ɗau wanne fi ka kyau da wanne fi ka surutu. Wallahi Allah ka san su sun san irin wannan abokin, kakka ɗau mai wanne fi ka surutu, kuma kakka ɗau wanne fi ka kyau, ka samu ɗan jigari jigari ka tafi. Dama rakiya zai maka, irinsa za ka ɗauka. To irinsa ake buƙata, kar ka je ka ɗau wanda zai hana ka zancen har ma ta rinka tunanin dama abokin ne da yafi. Kaga an samu matsala a nan. To kaga in aka zo ana zancen nan da rana, to Allah shaidan zai shiga. Idan aka zo ana zancen da rana ma, dalilin wancan tsohon da ya ɗauko baka ya zauna irin bakan nan ta harbi, idan ya ga rigarka tana nema ta taɓa zananta, sai ya taso da wancan baka sai ya ce kai yaro, ma'aiki ya nuna mana yadda za a tsayi wazance ma, annabi bai bar abin haka ba. Sai ya kwantar da bakan ƙasa, tsawonta a ƙasa a kwantar da ita, sai ya karta nan, ya karta can, ka tsaya nan tana nan, ba sai mayafinka ya taɓa nata ba, ƙarewar mayafi ma cikin mayafi ɗaya za ku shiga in Allah ya baka ita. Don a tsare shaiɗan kai ya samu tasiri. Shaiɗan zai shiga. To a zamanin annabi haka ake, aka zauna lafiya. To wanda da dare za ka je zancen, kana tafiya da daddare sai shaiɗan kawai bi ka, sai ka je ka tsaya ga kaga yarinya fa kuna hira, dama da kai sai ita dan duhu duhu dama za ka samu. Sai shaiɗan ya ce taɓa hannunta, kama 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 ta. Ko kai kuma ga munafiki zai iya ga ɗan zuro hannu. Matsala ta zo ko bata zo ba? To kaga an saki karantarwar manzon Allah. Daga nan sai hannu ya fara zina, daga nan kuma sai lalube lalube. Haka Ke ko? To ka gani shi addini in ya kawo mun ka saba ma to sai kaga kuskure wallahi. Wuyarta ka saba maganan ma'aiki. Allah ka samu dace. To saboda haka kamar inda na faɗa wancan walaqad hamad bi wa hamma ita ce. To amma ina ganin ko tunda ba ɗauka akai ba ko rubuta ta za a yi kawai shikenan. To shikenan ma Allah ya kai mu gobe sai a rubuta sai a zo da sai a bayar kawai. Ko?
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi lakin, ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.